Wani mai fashin baki ya yi gargaɗin cewa dunkulewar gwamnoni ƙarƙashin wata jam'iyya guda baya nufin lashe zaɓe. Za ku ji cewar yayin da al'umma ke gudanar da bukukuwan sabuwar shekara a Najeriya, wasu ɓata gari sun halaka wani jami'in hukumar Civil Defense a lokacin da yake kan aiki. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar ƙasashen Mali da Burkina Faso sun mayar da zazzafin martani na nan take ga gwamnatin ƙasar Amurka. Haka kuma za ku ji cewar adadin waɗanda suka mutu sakamakon gobara a ƙasar Switzerland ya ƙaru. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Masu fashin baki kan al'amuran siyasa da wasu 'yan Najeriya na ci gaba da zargin gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu da yunkurin mayar da ƙasar kan tsarin jam'iyya ɗaya gabanin zaɓen shekarar 2027. Zarge-zargen da ake yi wa gwamnatin ya zo ne a daidai lokacin da wasu ke hasashen komawar gwamnan jihar Plateau Mutfwang zuwa jam'iyyar ta APC bayan da ya ayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Ko da dai babu wasu bayanai a hukumance da ke nuna hakan. Gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ta yi dai kaurin suna idanun 'yan ƙasar dangane da zargin da ake yi mata na amfani da makudan kuɗaɗe tana zawarcin gwamnoni da wasu 'yan majalisun ƙasar domin lashe zaɓen shekarar 2027. Zargin da fadar gwamnatin ta sha musantawa. Rahotanni sun nuni da cewa dai tsakanin shekarar 2014 zuwa shekarar 2025 akalla gwamnoni guda bakwai ne suka yi sauyin sheka daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Cunan kuma wani mai fashin baki ya yi gargaɗin cewa dunkulewar gwamnoni ƙarƙashin wata jam'iyya guda baya nufin lashe zaɓe. Mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum kuma wato gogaggen ɗan jarida Muhammad Bello Zaki ne ya bayyana haka. Yana mai cewa a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Jonathan Goodluck ya faɗi zaɓen shugaban ƙasa, yana da gwamnoni akalla guda 23 a jam'iyyar PDP, amma hakan bai sa ya faɗi ba.
Hausawa ne ke cewa yawan mutane shine kasuwa ba tarin rumfuna ba. Ko duk gwamnonin Najeriya za su iya komawa cikin jam'iyyar APC, ba lallai ba ne ta ci. Inda za mu iya waiwaye sai mu duba shugaba Jonathan, 'yan PDP, gwamnonin PDP zaɓaɓɓu halattattu, ba wai ka shigo na shigo ba, 23 gare shi ya faɗi zaɓe. APC tana da 26 sanda Buhari zai sauka, amma Tinubu takwas ya ci. Peter Obi ba da ko gwamna ɗaya ko kansila ba da shi, ya ci jihar Lagos, ya ci jihohi kusan 12. So saboda haka ba wai lallai sai gwamnoni sun taru wuri ɗaya za a iya cin zaɓe ba. Talakawa ai sun ji a jikinsu. Talakawa su ne zaɓe, 'yan dangwale su ne zaɓe. Saboda kowa ma ya koma, duk gwamnoni da kowa ma masu mukami su koma, talaka na nan na jiran su. Kuma kamar yadda ke ce maka, Bahaushe yake cewa kifi na ganin ka mai jar koma. So saboda haka su tare wuri ɗaya, Allah zai ikonsa.
Cana ma dai mataimaki na musamman ga mai taimakawa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Aliyu Samba ya bayyana rashin bibiyar damammaki da gwamnati ke bijirowa da su domin dogaro da kai a matsayin abin da wato da ke ƙara ko kuma ke taka rawa wajen barin matasan arewa a baya. Aliyu Samba ya bayyana hakan ne dai a daidai lokacin da ake zargin matasa na ƙara shiga harkokin shaye-shaye da rikicin faɗan daba da kwacen wayoyi da kuma harkar garkuwa da mutane da nufin neman kuɗin fansa sakamakon rashin ayyukan yi. Haka kuma ya buƙaci matasan dai da su tashi tsaye domin damawa da su a dukkanin wata dama da ta zo daga gwamnatin tarayya.
To a gaskiya akwai damammaki da dama wanda nake ganin kamar mutane sun kau da kai ga barinsu. Zan iya cewa wadda aka fi sani ita ce ta NELFUND, wadda kwanan nan an fitar da rahoton cewa ɗalibai 778,000 ko 788 sun amfana da samun wannan lamuni a jami'o'i da muke da su gaba ɗaya a faɗin ƙasa, wanda gwamnati ta raba kuɗi da ya kai biliyan 150 domin biya musu kuɗin karatu. To wannan ba ita kaɗai ce damar da ke cikin wannan gwamnati ba, akwai wasu damammaki, musamman idan muka data fuskar kasuwanci. Akwai Bank of Industry da suke ba da lamuni ga mutanen da suke da business idea da registration da komai, wanda akwai procedure ɗin yana nan, an wallafa shi online. Mutane za su iya duba Bank of Agriculture, Bank of Industry afwan, su duba Bank of Industry, su duba su ga criteria ɗin da kuma yadda ake cike wannan damammakin. Za a samu lamuni Aƙalla daga naira miliyan 500 abin da ya ƙasa, wanda idan mutum ya haka zai gina rayuwarsa sosai da shi. A ɓangaren noma akwai Bank of Agriculture, wanda su ma sun taka muhimmiyar rawa wurin ƙoƙarin samar da waɗannan damammaki. Ko a kwanan bayan nan akwai ofishinmu nan wurin Deputy Senate President, akwai project da aka yi na BIARN, BIARN, wanda shine Barau Initiative for Agricultural Revolution, wanda zai bayar da lamuni ga matasa a dukkanin jihohin da muke da su a Northwest, wanda aƙalla ana maganar kusan kowane matashi zai samu abin da ba zai gaza naira miliyan 5 ba domin ya yi noma na abin da ya danganci shinkafa da sauransu, wanda ana buƙatar mutum ya samu hekta 5, 4, 3 ta ƙasa da zai noma. So shi ma wannan lamunin yana nan, kuma lamuni ne shi ma da ake bayarwa a ƙarƙashin wannan gidauniyar ta Barau Initiative da kuma Bank of Agriculture. Sannan shi kanshi Bank of Agriculture ɗin yana kan yin wannan. Sannan bayan wannan akwai Credit Corp, wanda yake bawa ƙananan 'yan kasuwanni, musamman irin masu matsakaitan sana'o'i ƙanana, masu trader da sauransu, kamar yadda aka yi Trader Money a baya. To shi ma akwai wannan tsarin na Credit Corp, wanda shi ma har yanzu ana nan ana amfana. Sannan
Har yau dai daga ɓangaren tsaron, wasu ɓata gari sun halaka wani jami'in hukumar tsaro ta Civil Defense a Najeriya, Abdulra'uf Ali Ahmad Sharifai, tare da raunata wasu abokanansa ta hanyar amfani da wuƙa yayin da suke tsaka da gudanar da aikin kare kadarorin gwamnati da kuma tsare wato rayukan al'umma a jihar Kano. Lamarin ya faru ne dai akan titin Gidan Zoo a ranar Laraba da misalin ƙarfe 3 na dare, a daidai lokacin da al'umma ke gudanar da murnar shigowar sabuwar shekarar 2026. Mujahid Wada Musa na da cigaban wannan rahoton.
'Yan uwan marigayin sun bayyana jimamunsu kan tsatsar rashin imanin da 'yan dabar suka yi akan ɗan uwan nasu lokacin da suke sintiri, amma ɓata garin suka far musu don su samu damar yin sata.
Kasan an yi wannan abin na New Year, jami'an tsaro sun fito kan hanya suna ba da tsaro, kuma an sami fitowar matasa da yawa kan hanya. To su inda sun yi amfani da wannan damar, seize the opportunity, suke shiga su ƙoƙarin sata da hawa kan kayan jama'a. To su suna kan aikin su, suna ƙoƙarin hana su, to kuma suka far musu, suka fi ƙarfin su, har abin da ya faru ya faru.
Mun shiga ɗimuwa, mun hankalinmu ya tashi saboda ɗan uwanmu mai zumunci ne, mai son 'yan uwa. Muna kira da gwamnati da ta dubi kukan mu a magance faɗan da ba a Kano. An kashe mana ɗan uwa, gwamna ka bi mana haƙƙinmu.
Uwa ga marigayi Abdulra'uf Al-Ahmad, Hajiya Amina Yahayadin, ta bayyana wasu daga cikin kyawawan halayen marigayin.
Gaskiya mun yi rashi, mun yi rashi, kuma wannan mutuwa kwatsam ta zo mana. Yana bakin aiki, ɗan civil defense ne, officer ne, yana kan patrol. Wasu miyagu suka zo suka mamaye su, suka daddatsa shi. Allah Ubangiji ya tona asirinsu, Allah ya tona asirinsu, Allah ya shirya mana shi, kuma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yaro ne mai biyayya, yaro ne mai ladabi, yaro ne mai son aiki. Daman shi kullum daman burinsa ya zama ko lauya ko alkali, daman shari'a law ya karanta. To Allah bai yi ya yi lauya ɗin ba, Allah bai yi ya yi alƙalin ba, ya samu civil defense, yana bakin aiki aka kashe shi. Kuma mutum ne jajirtacce, mai ladabi, mai biyayya, mai zumunci. Allah ya ji ƙan Abdulra'uf, Allah ya gafarta masa.
A nasa ɓangaren, mahaifin marigayin, Malam Al'amar Sharifai, ya bayyana cewa an kashe ɗan nasa ne lokacin da suke aikin sintiri, inda ya yi fatan hukumomi za su ɗauki mataki kan irin wannan abu da ke faruwa domin ya yi yawa.
To abin da ya faru, yana civil defense. To a jiya, daren jiya, suna patrol tsakanin Zoo Road da kuma nan Court Road, wani tudu wani gangare, yan ɓata gari suka zo suka attacking nasu. To ni na kwance ina gida, ban samu wani abin nan ba, sai na ji ana buga ƙofa wajen ƙarfe 3 na dare. Sai na ga yan civil defense manyansu da yaransu sun to. Na ce lafiya? Suka ce ai to lafiya kenan. Abin da ya faru, tsautsayi ne ya faru da abokin aikinmu. Na ce wa Abdurrahman, na ce to yana ina? Ka ce ka yi haƙuri. Na ce to me ya faru? Ka ce ai Allah ya ma rasuwa.
Su wane ne suka far musu?
A to, an ce da 'yan daba ne masu zugas tsakanin Court Road da nan Zoo Road, ba a tabbatar ba. To amma su manyan nasu sun ce an kakkama mutane. To amma ba a tabbatar, suna nan dai suna ci gaba da bincike da jami'an tsaro. Fata hukuma ta shigo a yi bincike irin wannan abin, a yi ƙoƙari a hana shi. Abin ya yi yawa, ya yi yawa. Wanda zai kare rayuwar mutane bai samu ya abin nan ba, bai samu ya samu nutsuwa ba, to yaya kuma shi kuma wanda za a kare?
Rahotanni na cewa an kama wasu daga cikin matasan da ake zargi da aikata laifin kisan kan jami'in tsaron civil defense ɗin reshen jihar Kano, kuma hakan ce ta sanya maka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar tsaron civil defense reshen jihar Kano, SC Ibrahim Abdullahi, amma ya ce yanzu haka suna kan bincike kuma za su maganta a nan gaba. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Conan kuma kwamitin yaƙi da ƙwacen wayoyi ya sha alwashin murƙushe ayyukan masu ƙwacen waya da faɗan daba a jihar Kano a shekarar 2026. Kwamandan kwamitin yaƙi da ƙwacen wayoyi Nura Salisu Sharaɗa ne ya bayyana haka. Yana mai bayar da tabbacin kawo ƙarshen wannan matsalar a faɗin jihar a cikin sabuwar shekarar. Gadi ci gaban wannan bayanin.
Mu dai abin da za mu ce, Allah ya kawo mu sabuwar shekara. Kuma duk abin da za mu yi, in Allah ya yarda mun yi, muna ma kan yi, sai dai mu ƙara ɗorawa. Already daman akwai shirye-shirye da muka yi sabuwar shekarar nan na aiki. To shi da yake kasan aikin tsaro ba irin aiki ba ne da zaka fito fili ka ce zaka yi kaza, zaka yi kaza. Sai dai in brief. Mun shirya abubuwa da yawa da za mu yi. Kuma in Allah ya yarda al'ummar jihar Kano za su ga abubuwan da za mu yi, kuma za a ga canji wannan shekara. Mun shiga wannan shekara ta 2026, in Allah ya so ya yarda mutane, al'ummar da suke Kano gaba ɗaya, kowa zai faɗa ya ce lallai an samu canji. Saboda mu kullum abin da muke so, abin da muke buri, jihar Kano nan ita ce a gabanmu. Duk abin da za mu yi wa Kano mu kawo musu zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu shine buƙatunmu. Kano dai garinmu ne, babu inda ya fi Kano. Duk abin da za mu yi na Kano a zauna lafiya, muna ƙoƙarin iyayenmu za mu yi shi. Kuma wannan shekara da muka shiga, sunan operation ɗin da za mu yi wannan shekara, karkaɗe satar waya da faɗan daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Kuma za mu yi iya yi, saboda wannan shekarar da za mu shiga shekara ce mai haɗari, shekara ce mai matsala, tunda shekarar kamfen ce ta zaɓe. Dole akwai tsare-tsare da za mu zauna mu yi, mu ga me za mu yi wanda za a yi zaɓen nan lafiya a gama shi lafiya. Don mu burinmu kenan. Ba ma son a zubar da jini ko na ɗan tsako ne. Mu abin da muke buƙata, mutane, jama'a gari su ba mu haɗin kai. Shi aikin tsaro ba zai yiwu ba kai kaɗai ba za ka iya shi ba. Dole sai ka haɗa mutane ƙarfi da ƙarfe. Kowa ya zo ya ba da gudunmawa al'umma, abin da muke buƙata sai mu samu, sai buƙatar mu ta biya. Amma da zarar aka ce kai ma'aikacin tsaro kowa ya zuba maka ido, kai za ka yi duk abin da ya kamata, to akwai matsala. Saboda wasu abubuwan ba ka san su ba, baka san a inda suke ba, baka san masu aikatawa ba. Amma da karen da mutane suka shigo suka haɗa, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, to sai ka ga duk abin da ake nema buƙata ta biya. Kuma albishir ne da ni zan yi wa mutanen gari Kano. In Allah ya so ya yarda za su ga canji a wannan shekara. Na tsaro dai, na satar waya da faɗan daba da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, in Allah ya yarda za su ga canji. Saboda mun ɗau matakai, muna da yara zarata wanda muka ware su, aikinsu kenan, babu dare babu rana.
Wani malamin addinin Musulunci ya ja hankalin al'umma su kiyaye tayar da tarzoma ko rikici ko kuma sace dukiyar mutane a lokacin bukukuwan shekara sabuwar shekara. Malam Jafar Muhammad ya yi wannan jan hankalin ne yayin da ake yawan samun ɓata gari na amfani da lokacin wajen aikata ba daidai ba a matsayin murnar sabuwar shekara.
To, dangane da abubuwan da matasa sukan yi da wasu ba'arin mutane na murnar shigowar sabuwar shekarar, wato ainihin Masihiya, wanda wasu sukan yi wasa da ababen hawa, ta sanadin haka wasu su karye, wasu rasa rayukansu, wasu kuma har dukiyoyi ma su zama barazana da abin da ya kama da haka. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Addinin Musulunci ya koya mana yadda ake farin ciki, ya kuma koya mana yadda ake murna, ya koya mana yadda ake abubuwa na nishaɗi. Domin addinin Musulunci ya zo da nishaɗi iri daban-daban, amma fa ya yi hani game da duk nishaɗin da zai iya zama ya yi sanadin salwantar rai.
Sannan addinin Musulunci ya yi hani game da duk nishaɗin da zai zama ya taɓa dukiyar wani ko mutuncin wani ko ya taɓa wato ainihin abin nan ɗin jinanin mutane. Da haka ina kira ga nasiha ga musulmi, musamman matasanmu, cewa mu yi murna amma mu guji duk murna da za ta iya sababa mana dukiyar wani ta taɓu ko mutuncin wani ya taɓu ko rayukan wasu taɓu ko lafiyar wasu taɓu. Duk wanda ya sila na cutar da musulmi ko kirista, wanda ya sila na lalata dukiyar musulmi ko ta kirista, wanda ya sila na taɓa mutuncin musulmi ko na kirista, kai hatta dabbobi, to Allah yana fushi da shi. Allah kuma yana wato ainihin azaba ga wanda ya sababa haka da. Domin Allah maɗaukakin sarki ya haɗe gaba ɗaya cutarwa, ya ce wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Duk waɗanda suke cutar da muminai, wato maza da mata, wannan sun aikata wani babban zunubi wanda zai iya kai su zuwa ga fushin Allah da azabarsa. Sannan manzo Allah ya gaya mana imani baya cika, musulmi baya zama cikakken musulmi sai ya zama baya cutar da kowa da hannunsa ko harshensa.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTBR. Ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon ma dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cuma da barkamu da dawowa. Wani kwamared ya zargi Amurka da yunkurin rura wutar rikici a Najeriya ta hanyar fifita wani ɓangare akan wani ɓangare na al'ummar ƙasar. Kwamared Isaac Jafar ya zargi gwamnatin ta Amurka ne bayan abin da ƙasar ta Amurka ta kira cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Haka kuma ya ce ya kamata ya yi ko kuma kamata yi gwamnatin tarayya ta mayar da hankali kan zargin da ake yi wa ƙasar ta Amurka na ɗaukar nauyin Boko Haram, amma ba batun kisan Kiristoci da ake yi a ƙasar ba.
Wannan ai maganar da ake yi gabaki ɗaya wata kutun gwila ce, ba magana ce ta gaske cewa wai Kiristocin su za a taimaka ba. Ba ka da yaƙini ko tabbacin cewa Kiristocin su za a taimaka. Ai zargin da ya kamata a tabbatar ko a bincika shine zargin da ake cewa akwai waɗanda suke taimakon Boko Haram da su kansu 'yan ta'addan, shine abin da ya kamata a ce an fi mayar da hankali a kai. Amma ka fitar da kuɗi kana cewa wai za ka taimaki Kiristoci, wanda kowa ya san ƙarya ne. Waɗanda suka fi shafar abin su ne musulmai, su ya kamata a ce ko babu kuma idan ma ba musulman ka ce a taimaka ba, sai ka ce to a taimaki waɗanda abubuwan ya shafa ko wanda ta'addancin ya shafa, a taimake su, amma ba ka fifita wani ɓangare ba. Fifita wani ɓangaren shine yake tabbatar maka da cewa wata kutungwila ce, wata makarkashiya ce da ake yi wa ƙasan nan, ake so a fake da wani abu a zo a isar da wani abu. Wannan shine kawai abin da yake faruwa. Amma magana cewa wai an fi takurawa ko an fi cutar da Kiristoci ko an ware kuɗi don a taimaki Kiristoci, kai daga ji ka san cewa wata fitinar ce ko wani abu ne ake so a haddasa a ƙasar nan wanda bai kamata kuma a yi shiru ba. Su kansu 'yan majalisu da muke da su, su fito su fatali da wannan abun. Ita kanta ƙasar ko shugaban ƙasa da ya saina wannan agreement ɗin, ai majalisa tana da damar da za ta zo ta nuna cewa ba ta yadda da wannan yarjejeniya ba, za a iya soke ta tunda yarjejeniya ce. To 'yan ƙasa ba sa son ta, 'yan majalisu su fito su nuna su barranta da wannan agreement ɗin. Dukkan malamai da muke da su da duk wani wanda yake da faɗa a ji a ƙasar nan ya fito ya nuna irin illar da wannan yarjejeniyar take da shi na fifita wani ɓangare ko na fifita wani addini fiye da wani addini a ƙasar nan. Inda gaskiya ana so a haɗa ƙasar nan, sai a tsaya a taimaki ƙasar nan gabaki ɗaya. Amma wannan yarjejeniyar yarjejeniya ce wadda ba za ta haifar wa da ƙasar nan ɗa mai ido ba.
To daga ƙasashen yankin Sahel kuwa, ƙasashen Mali da Burkina Faso sun sanya takunkuman tafiye-tafiye da ga 'yan ƙasar Amurka waɗanda ke sha'awar shiga ƙasashen guda biyu da nufin kasuwanci ko kuma hulɗa wata ta daban. Matakin na ƙasashen guda biyu ne ya zo ne da bayan da matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na sanya sunayen ƙasashen guda biyu cikin jerin ƙasashen da ta haramta wa shiga ƙasar.
A wani mataki na abin da ta kira cewa dai tana ƙoƙarin kare haƙoƙi na 'yan ƙasarta da kuma tabbatar da tsaro. Ƙasashen sun bayyana wannan matakin nasu ne dai a matsayin wani martani da zai fara aiki na nan take ga shugaba Donald Trump kan matakin da ya ɗauka na dakatar da wato 'yan ƙasashen zuwa ƙasar tashi. Haka kuma sun bayyana cewa dai sun ɗauki wannan matakin ne dai yayin da ya ayyana sunayen ƙasashen su a cikin jerin ƙasashe kusan 40 da aka ayyana su a matsayin waɗanda aka sanya wa takunkuman shiga ƙasar ta Amurka. Haka kuma sun bayyana cewa dai sunayen su ya fito a cikin ƙarin wasu sunayen ƙasashe guda bakwai da ya ƙara a baya-bayan nan. Haka kuma ƙasashen guda biyu sun bayyana wannan wato martanin yana nufin kare mutunci da kuma kima ta 'yan ƙasashen su, kamar yadda ita ma Amurkan ke ikirarin cewa ta ɗauki wannan matakin ne dai domin kare nata al'ummar, musamman a ɓangaren tsaro. Tunan kuma hukumar kula da fararen hula, wato hukumar tsaron fararen hula ta Zirin Gaza, ta bayyana cewa jami'anta da dama sun rasa rayukansu a yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 2 ana yi tsakanin Hamas da mayaƙan Isra'ila a shekarar 2025. A cewar hukumar, dakarun nata sun kwanta dama ne yayin da suke gudanar da ayyuka sama da 12,000 a yankuna daban-daban na ƙasar cikin shekarar 2025, inda suka bayyana cewa dai ciki har da kashe gobara da ayyukan ceto da kuma bayar da taimakon gaggawa da kuma binciken filaye. Hukumar ta bayyana hakan ne dai a cikin wani saƙon da ta wallafa na taya al'ummar Zirin Gaza murnar sabuwar shekarar 2026, inda ta yi fatan shekarar dai ta kasance mai cike da farin ciki da kwanciyar hankali ga al'ummar ta Zirin Gaza. Al'ummar dai ta kasance ko kuma hukumar ta kasance tana mai sanar da cewa tana samar da ayyukanta na jin kai na gaggawa a yaƙin da ya kwashe shekaru 2 ana fafatawa da juna. Haka kuma ta bayar da tabbacin ci gaba da gudanar da ayyukanta na kwashe gawarwakin waɗanda suka mutu sakamakon wannan yaƙi da ya faru a tsakanin ƙasashen. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci al'umma su buɗe sabon babi na zaman lafiya tare da kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ya faru a shekarar 2025 gabanin shekarar 2026 domin samun kwanciyar hankali da kuma bunƙasar tattalin arziki mai ɗorewa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ne ya bayyana haka a lokacin da yake miƙa saƙon murnar shigowar sabuwar shekarar 2026, inda ya jaddada muhimmancin zaman lafiya. Guterres ya bayyana cewa da ya kamata ya yi ƙasashen da ke halin yaƙe-yaƙe su wato mutunta junansu a wannan sabuwar shekarar ta 2026 maimakon ci gaba da yaƙar junansu. Duba da asarar rayuka da kuma dukiyoyi da aka samu tare da wajen aiwatar da cin zarafin ƙananan yara da kuma mata, da kuma wato matsalar kayayyakin jin kai da aka samu cikas wajen shigar da su zuwa yankunan da ke fama da yaƙe-yaƙe. Haka kuma ya yi fatan cewa dai shekarar ta 2026 za ta zama mai cike da farin ciki da zaman lafiya da kuma samun salama daga irin muggan bala'o'i da masifu da aka fuskanta a shekarar da ta gabata. Haka kuma ya buƙaci al'umma dai su ƙara haɗa kansu da kuma wato taimakon junansu da soyayya da kuma kawar da dukkanin wata ƙiyayya ta ya gaba. To daga ɓangaren iftila'i kuwa, fashewar wasu abubuwa sun halaka mutane da dama tare da jikkata wasu fiye da 100 a Crans Montana na ƙasar Switzerland. Baturen 'yan sanda na yankin ya bayyana wa manema labarai cewa har zuwa wannan lokaci suna ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin tashin gobarar, a daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da shagulgulan shiga sabuwar shekara ta 2026. Hukumomin ƙasar na Switzerland dai sun tura jiragen helikwafta da motocin kashe gobara zuwa wannan yanki da abin ya faru domin gudanar da wato taimakon gaggawa. Haka kuma kazalika gwamnan lardin na Montana Matthias ya bayyana cewa dai asibitin da ke yankin ya cika makil da mutane sakamakon marasa lafiyan da ake buƙatar agajin gaggawa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban ƙasar na Switzerland wato Guy Parmelin ya aiki da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwan waɗanda ibtila'in ya faru, tare da kuma bayar da tabbacin cewa gwamnati na ci gaba da dukkanin yin mai yiwuwa domin ganin cewa ta tsiratar da rayukan mutanen da suka fada cikin wannan ibtila'i. Kuma da wannan rahoton ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanis da kuta tun da fari. Da fari dai kun ji cewar wani mai fashin baki ya yi gargaɗin cewa dunkulewar gwamnoni ƙarƙashin wata jam'iyya guda baya nufin lashe zaɓe, yayin da mutane ke murnar sabuwar shekara ta 2025 a Najeriya.
Wasu ɓata gari sun halaka wani jami'in hukumar tsaro ta Civil Defense a lokacin da yake kan aikinsa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar ƙasashen Mali da Burkina Faso sun mayar da zazzafan martani na nan take ga gwamnatin ƙasar Amurka. Aka kuma mun labarta muku cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon gobarar da ta faru a ƙasar Switzerland ya ƙaru. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.